Wani al'amari ne zai sa Abdullahi bin Umar ya ji labari daga Madina ya koma? Fitina ce, fitnatu maqi'atul harra. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani tun yana da rai yana ciwo, innakum satalqawna ba'di athara. Duk wani sahabi hade ƙananan da sun zo sun same shi sai ya ce muku, sai ya ce musu yana cikin ciwon rashin lafiya. Abu biyu suka dame shi, da kada a mai da kabarin shi idi, duk da yake a mai salati zai zo mishi. Yana la'anan Yahudu da Nasara, ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajid, yuhadhdhiru an tuttakhadha qabrihi masjidan. Yana ciwon ajali, kada ku mai da kabarina masallaci, ba wurin sallah ba ne. Inda ka zo kamar sallama ko kamar duk inda kake. Ya za a yi wanda aka sauka ma Qur'ani ya shekara 23 yana koya mutane tauhidi, yana ɗauko su min al-khalq ila rabbul khalq, sai zama shi kuma ya mutu ya jawo mutane su sun bauta mishi? Bai yiwa. Saboda kada ku mai da kabari na, kada ku mai da shi idi, kada ku mai da shi wurin bauta masallaci. Yana ciwon ajali. Sai kuma wata matsala, ya ce za ku haɗu da fifiko, athara. Za a ba mutane makamai, za a ba mutane dukiya, ko a hana ku. Za ku ga fifiko. Fasbiru hatta talquni inda alhaud. Ku yi hankuri, duniya ce za ta wuce, ku yi hankuri har ku same ni a tafki Kautsar. Shi ne wasiyar shi. To abin kusa da ya faru, don ya faɗa, ya ce zai zo tafkin shi kamar tafiyan wata ɗaya, ga abubuwan da ake sha kamar taurari, kofunan da ake shan shi, duk wanda ya sha ba zai sake kishi ba har abada, sai dai kawai ya ci abu don jin daɗi. Wayansu ya ce ƙananan sahabbai na san su, sun san ni, sun tsallake duka abin da ake tsallakewa, sun tsallake sirat, sun tsallake komai. Za su zo sai mala'iku su gargada su kamar yadda ake gargada raƙuma. Banda ku ba za ku sha Kautsar ba, za a wuce da su jahannam. Annabi yanka ƙananan sahabbaina ne, ƙananan sahabbaina ne. Sace a'a, baka san abin da suka canja ba bayanka. Sai shi annabi ya ce to ayi nesa, ayi nesa da wanda ya canja bana. Nan ne annabi bai musu shafa'a. In ka taba ceto, in ka taba addinin shi, ka canja addinin shi, annabi ba ruwan shi da kai. Shi yasa Allah ce nan ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum. Wannan addini kuka rarraba shi, kowa ya zama ƙungiya, ya riƙe wani abu ya kirkiro, domin ba ka iya zama ƙungiya addinin musulunci sai ka kirkiro wani abu wanda wani bai yadda ba. To duk wanda kirkiro wani abu ya raba wannan addini, annabi an ce sallallahu alaihi wasallam ba ruwan shi da su. Ga sunan sun zo shan Kautsar, sun tsallake, ba matsalar su tauhidi ba, suna da tauhidi bi tsari bisa ɗari. Matsalar su baddalu, sun canja wani abu, gayyaru, sun canja wani abu. Me suka gayyara? Annabi yake ce musu ku yi hankuri, isma'u wa ati'u wa in tu'mira alaikum abdan habashi. Inda an can dora muku shugaba ku bi shi, ku yi hankuri, ba faɗa. To me faru? Ina ba ku labarin ne kisan nan ku fahimci Abdullahi bin Umar yadda ya zama mana fitila, kuma Allah ya taimake shi da shi da mahaifin shi Umar, domin sun riƙe sunnan mazo Allah sallallahu alaihi wasallam riƙo riƙo. Da aka shi Uthman bin Affan, Uthman bin Affan shine khalifan da aka ɗora shi ala usus Ƙa'ida ta yadda ake ɗora shugaba a addinin musulunci. Wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Qur'ani ya ɗora shura ake yi, domin Umar da ya ga yadda ya faru da Abubakar, yanzu ya ga yadda ya faru da shi, sai wata rana ya tashi tun a hajji yake so ya yi, sai ya ce a'a. Abdurrahman bin Auf ya ce kakka yi magana a haji, in kai magana haji gauga ru'a mutane ga sunan haji tarkace a wannan lokacin fa, in ka yi magana nan za a ɗauke ta a kai ta wani wuri a juya ta. Ka yi hankuri sai ka zo Makka wurin muhajir, Madina wurin muhajirin wal ansar as-sabiqun al-awwalun, ka su ne za su fahimce ka. Domin magana siyasa ce, magana mulki ne. In kai ta a Arafa za a juya maganan. Me maganan? Kawai cewa nan gaba kada wani ya ce a'a ga yadda aka dan Abubakar wai shi ma zai yi irin haka. Ya ce falta kuskure ne ya faru, amma Allah ya kiyaye su daga wannan kuskuren, ya kiyaye su daga sharrin wannan kuskure. Me kuskuren? Domin Umar ne ya ga fitina za ta yi fitina, lokaci ya ƙure, musiba ta zo, gidan musulunci zai tsake biyu, ansar daban, muhajirin daban. Ya ga al'amarin zai yi wahala, kawai ya miƙa hannu ya ce ma Abubakar. Abubakar ne ya ce Umar miƙa hannunka yi maka mubaya'a, sai ya ce a'a, matukan kana cikin al'umman nan ba ni ba mulki ba shugabanci, dan ba mulki suke yi ba. Ya ce kai miƙa in maka, ya yi mishi mubaya. Abu Ubaida bin Jarrah ya mishi mubaya, sannan kowa ya yi banda shi Sa'ad nan ansar ya ƙi. Fitina dan mulki. Sai Allah ya kare su, aka zo masallaci dukkan musulmi ba wanda ya ɗaga hankalin shi da Abubakar bin Abi Talib, sai Ali bin Abi Talib da mabiyan shi na Bani Hashim, su ne ba su yi ba. Har sai da Fatima bint Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta rasu, yana nan cikin Sira Ibn Hibban da sauransu. Sai Ali bin Abi Talib ya ga anna wujuhun nas tunkar, wato takan mutane sai suka canja mishi, tunda kuma bai da yar annabi. Sai sauri ya ce a kira Abubakar. Abubakar ya ga Umar, Aliyu ya ce a kira ni, ya tara Bani Hashim, mu je da kai. Sai Abubakar ce a'a, zai je shi kadai, me za su mu? A shahid dai Abubakar ya je, kowa yi magana mai kyau. Ali bin Abi Talib ya ce shi ya ga istibdad, abin da ya sa bai yi ba, ya ga an ƙwace duka komai, su ba a ba su da komai ba, amma ba za su yi inkarin falalar shi ba. Saboda haka ya miƙa hannu. Ali bin Abi Talib da Bani Hashim inda ba su yi ba suka yi ma Abubakar radiyallahu anhu mubaya'a, sai aka samu 100% al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya qatibatan sun yi ma Abubakar mubaya'a, amma hanyar bata bi yadda ake so ba. Shi ma Ali bin Abi Talib abin da ya kuka istibdad, athara, abin nan da annabi ya hana. Shikenan Umar da Abubakar ya zo, shi kuma ajali ya zo na mutuwa, ya rashin lafiya shekara 2 yana mulki, shekaran shi duka yaƙi, yaƙin ridda na Larabawa. Su kuma tunda suna ba annabi zakka suna kaza, wani suka bar sallah, wani su ce zakka ma ba su bayar ba. Shi kuma Abubakar ya ce ko da igiyar akalar raƙumi ce ba sa suke ba annabi ba su bani ba, sai na yaƙe su. Akwai reni. Umar da yana tsoron cewa ina su, ina Larabawa, ina su su kare Madina. Yana tunanin kawai musulunci a kare Madina. Ya ce da ya ga Allah ya karkata ran Abubakar radiyallahu anhu zuwa yaƙin Larabawa, ya ce ya san shi ne gaskiya. Shi aje yaƙi kusan 12 mahaddatan Kur'ani sai mutuwa suke na sahabbai. Shi ne sababin rubuta Kur'ani. Da aka zo ma Abubakar da rubuta Kur'ani, ya ce sun yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba.
Ku ga son sunna. Ashahid, Abubakar ya yaƙe su. Lokacin da ajalin shi ya zo, sahabbai suka ce dan yadda da Abubakar da suka yi, dan yadda da shi kawai ka zaɓan muna, don su huta da fitina. Fitinar wa Bani Hashim suke tsoro, zaɓen muna. Sai ce ya zaɓen musu Umar. Abu Ubaida bin Jarrah yana cikin wanda suka cewa Abubakar, yaya zaka zaɓa muna Umar, kasan yana da tsanani da zafi. Sai ce masu hankuri, in ya hau zai sanyi. Duk tsananinka, duk tsiyarka, in ka hau mulki dolenka sai ka yi sanyi. In dai kana su kaɗa mutane. Saboda haka su sahaban ne suka ce mun yadda da kai abu, ka samuna ko ka samuna. Ya zaɓa musu Umar, amma shi ma ba hanya ba ne. To da Umar ya zo shi ne ya ce to ga yanzu handa hanya ake shura a yi zaɓe. Shi kuma da ajalin shi ya zo ya ce to ga mutane shida wanda Allah ya yarda da su. To nan ne aka zaɓi Uthman bin Affan, domin babu wani wanda ya ce bai son Uthman bin Affan. To da aka kashe shi Uthman bin Affan, matasa samari suka kashe shi, wai dan suna ganin yana fifita Bani Umayya a kansu. Kun ga dai fifiko ya fito ko? Yani kai baka hushin wani abu sai abun nan da annabi hana shine kawai zaka saba masu magana annabi sallallahu alaihi wasallam, to fitina za ta zo. Ai ba shi ne cancanta ba, Ali bin Abi Talib ya fi cancanta. Suka zagaye Uthman bin Affan, suka wahalar da shi, suka kashe shi. Cikin wanda suka ƙetara kashe Uthman bin Affan akwai Muhammad bin Abubakar Siddiq. Kasancewa abun ya ratsa gidajen mutane, manya-manyan mutane kuma. Aka kashe Uthman. Su ɗin da suka kashe Uthman su akwai wani al-Ashtar al-Nakhai, shine kwamandansu, kamar yadda Nzegu ya kashe Nzegunsu. Sai zo Ali bin Abi Talib ya ce zai mai mubaya'a. A ce ba naka ba ne mubaya'a, mubaya'a ta sahabbai ne manya. Su suwaye to a ji a ɗauko su. Haka aka ɗauko sahabbai, wayansu da takobi a wuya, sai kuma Ali bin Abi Talib mubaya'a. Wannan ya kai ga yaƙi tsakanin sahabban. Ƙarshenta ne Aisha zaujat Nabi sallallahu alaihi wasallam da kyar ta tsira, da kyar ta tsira, amma Talha da Zubair duk an kashe su. Muhammad kanintan nan da aka kashe wannan darbuka ta aka soke raƙumin, shi yasa hannu ya je ko tana da rai, ta ce wani hannu ne zai taɓa mata annabi, Allah ya ƙona shi. Sai ce ai ni na Abubakar, ki ce da wutar duniya. Don ya sa addu'a ta in ta yi kai Allah me haka kuma da ƙona shi aka yi mutu. Ku duba Ibn Kathir ya ce babu wani wanda talabbasa ya haɗu ko ta yaya da kashe Usman bin Affan sai da aka kashe shi a duniya. Dukansu ba wanda ya ji daɗin duniya ma. Kuma mulkin ya dawo kan Bani Umayya, wannan dai zuriyar da ake cewa Usman bin Affan kabilar shi, sai mulki ya dawo hannunsu. Kuma suka yi wa musulunci hidimar da ba wata kabila ta Quraysh da ta taɓa yi ma musulunci. Ku gane wani abu na muku, duk yana cikin wannan tafsirin hadisin nan fa. Ina son ga muku masa Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya ɗauki wannan matsayi.
Gashi da sahaba annabi an zo ba a jin maganarsu, samari ba sa jin maganarsu, ba ka iya cewa bari ya bari. To Bani Umayya dai suka ɗauki mulki, aka zo aka yi yaƙi. Ali bin Abi Talib ya sauka da kanshi ya ce ai tahkim. Mabiyan shi ashe dama munafukan mutane ne, dama suna tura shi ne. Da ya ce ai tahkim, suka ga zai sauka, saboda haka maganar mulki da duniya kuma ba za su samu ba, sai suka ce shi ne ya kafirta, a kashe shi. Kuma su suka kashe shi. Kaga shi suna bin shi ne daman dan me? Dan mulki da duniya. Shi yasa in kaga mutane suna cewa sai kayi, suna so su halaka ka ne. Dukiya suke so kawai su tura ka su halaka ka, sai kayi. Saboda haka sai mulki kuma Muawiya. To amma mai hikima, ahabbul bilad ila Allah shine Makka. Amma sai Allah ya yi sababin da annabi zai hijira ya koma Madina, domin ita Makka in za ta zama ita ce markaz da za a yanka intilaki ana jihadi, ba zai yiwu ba, domin Makka raƙumma da dawaki da abubuwan da ake buƙata na dakaru ba za ta iya ɗauka ba. Ɗan ruwan da ake samu ana sha ana jin ɗan daɗi shine ma'u Zamzam. To ya maganan ciyar da dokuna da dawaki da abun nan ba zai yiwu ba. Kun ga Allah sai sababin da suka kore shi daga Makka ya koma Madina, wa huwa khairul lil Islam. Domin Madina ga dabino, ga fili, ga kuma duwatsu an mata kan wato kaman cantonment, ganuwa, ganuwar Allah. Domin daga Madina sai a yaƙi Jaziratul Arab, Allah ya musu kariya. To ko da annabi ya zo ƙarshe yaƙin Tabuk da Romawa za a yi, an gama da Larabawa, ana so kuma shiga umam manya-manyan dauloli masu tarihi na dubbannin shekaru. Ita ma Madina ba za ta iya ɗaukan yaƙin Furs, ba za ta iya ɗaukan yaƙin Romawa ba, domin Sham, Damascus ta fita ita kuma ni'ima, kayan itace da abubuwa. Sannan kuma Allah da ya ɗauke mulki ya ba Bani Umayya. Bani Umayya su tun jahiliya duka Laraba a Arab suna musu ɗa'a, suna musu ɗa'a. Larabawa suna ma Bani Umayya ɗa'a. Saboda haka sai suka shiga sojojin Muawiya da ya zama khalifa, ya fara jihadi yamma da gabas. Musulunci sai ci gaba yake yi, sai ci gaba yake yi. Shi kuma aka samu ci gaban da ba taɓa samu ba. Shi kuma da ajali ya zo, sai wata fitina ta bayyana. Muawiya sai ya ce a ba ɗan shi Yazid. Amma yanda ya ce sahabban da suka rage masu rai su zo a gaban shi su yi mubayan kafin ya mutu, suka ce a'a, ka bar mu yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu. Sai ce a'a, ba zan bar ku ba, domin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mu, ai akwai Abubakar da Umar da za su kare mu daga fitina. Amma yanzu na bakku ba Abubakar ba Umar a cikin ku, fitina za ku yi, fada za ku yi. Saboda haka gabana ku yi ma Yazid ɗin nan mubaya'a don ku samu zaman lafiya, ci gaba da me? Da jihadi. Su wayannan sahaban nan da suka yaƙi da annabi a Badar da sauran wanda suka rage a wannan zamani, su ɗin fa suka ce Mu'awiya, mun yadda da dalilin ka, to bari mu yi ma Yazid ɗin Mu'awiya ba tare da siyasa ba, wai an sa musu takobi ba ne. Su da kansu suka ce to mun yi maka mubaya'a. Suka yi ma Yazid me? Mubaya'a. Kun ga dai an kauce daga shuran, amma kuma irin maslaha ce ta kawo Yazid yi. Domin Balarabe a Arabi bai ma wani da'a sai Bani Umayya. Ga dukiya, ga dawaki, ga futuhat, komai sai zuwa musu yake daga sharq da dukiya. Larabawa na can. Ya ce ma Yazid, ana ba Yazid Sai Al-Hussein bin Ali yana Madina ya ce sam bai yadda ba, mutanen Iraq sun aiko ya zama khalifa. Wannan Abdullahi bin Umar da muke maganan shin nan ya samu Hussein ya ce a'a, yaudara ce, kuma ka yi hankuri. Annabi ya ce ya hankuri. Cikin abin da ya ƙara na hadis shine Annabi ya ce la yali hadha al'amru ahadun min ahli bait. Annabi ya ce ba wani ɗan ahlul bait da zai taɓa zama khalifa musulmai. Ka yi hankuri, ku yi hankuri. Sai kullum ya nuna mishi takarda an turo da sunayen mutane sun mai mubaya a Iraq ya zama khalifa. Ci ta akwai wani khalifa an riga mishi, kai hankuri. Ce ba zai ba. Ya ce zai tafi Iraq, ya hau tattara da Bani Hashim wanda za su mai da'a su wajen 300 suka ɗauki hanya za su je. Shi kuma gwamnan Yazid wanda yake Iraq sai ya turo sojoji su tare Al-Hussein. Ya ce musu ɗayan uku, ko ku wuce jabha inda ake yaƙi da kafurai da Romawa, ko ku koma Madina, ko mu yaƙe ku. Zaɓi uku. Suka yi shawara cikin dare, suka ce su yaƙe su. Ta yaushe za ka taɓa yaƙin soja da yayan gidanku? Su wancan sojoji ne, kai kuma iyalinka ne da dangi da ƙannan dangi. Shi ne yaƙin Karbala da kuke ji. Bala'i ya zo, aka kashe Hussein, dukansu aka kashe su, sai wani ɗan jariri da aka bari a shahid. Nan ne shi a bayyana sun ce Hussein shi ne khalifa, yanzu kuma khalifan ta fito daga gare shi, haka take ta tafiya, wato khayali. Ba khalifan wai khalifa gashi khalifa ba ne ba, khalifan ya koma addini. Kun ga sun ɓace. Shikenan bayan an dawo haka an kashe Hussein, sai manya-manyan sahabbai daga sauran ƙabilu banda Bani Umayya daga Ansar, ƙananan sahabbai da ƙananan tabi'ai da tabi'ai da suka yi an kashe Hussein, sai suka yi bore a Madina, suka ce ba su ba Yazid, sun cire shi daga khalifa. Shi kuma Yazid ya aiko Muslim ibn Uqba, je ka yaƙe su. Wai Madinan nan fa da aka yaƙin Uhud da sauransu, Handak da sauransu fa, yanzu ta zama tsakanin ƙananan sahabbai da ƙananan tabi'ai da kuma wayansu tabi'an. Nan ne wurin yaƙi kan me? Kan tauhidi? La, duniya da mulki. To nan ne da Muslim ya zo ya zagaye Madina, su wa'annan jikoki na sahabbai, 'ya'yan sahabbai da tabi'ai, Larabawan banda mawali, suka ce su za su yaƙe su. Shi ne mawaƙi'atul Harra. To ita ce shi kuma Ibn Umar ya fito daga umra domin gudun fitina zai je Makka, sai ji ga abin da ya faru a Madina, ana yaƙi musulmi da musulmi. Saboda ka bai so ya shiga Madina musulmi na kashe musulmi, gare ya koma me Makka ya laɓe. Kada ka yadda abadan musulmi na musulmi na yaƙi ka shiga. To duk yawancin wayannan tabi'an nan, duk yawancin su an kashe su. Duk yawancin su an kashe su a cikin Madina. Allah shirya da mu.
A Al-Hassan ya rasu, ya zo Madina da ya sulhu da Muawiya, ya ce zan domin tsare jinin musulmi, domin tsare jinin musulmi na sauka daga mulki na baka kai Muawiya, zo maka mubaya'a ga sharuɗai na. Ya ba da sharuɗan shi, ina son kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Muawiya ya ce na ninka maka ma. In ka duba sharuɗan menene? Duniya ce ma, dukiya ce. Dukiya ke sa musulmi muke faɗa, ba wani abu ba. Me ya raba Izala? To me yake hana ta ta haɗu yanzu? To
Aka ce mu kame bakuna akan abin da ya gudana, shi wannan abin da ya gudana na wannan bayan da yake da muke nufi ko
Ka kama bakinka, kakka zargi wani a cikinsu, domin kai ma kana wurin baka san wani ɓangare zaka ba, ko ka sani? A shi ba nake baka misali yanzu ga mu ba, muna faɗa kan me? Kan duniya muke faɗa. Ko gwamnatin nan zuwanta kan duniya ne ake faɗa, ba wai don ta zo ta mana gyara abin da ya dace ba ne, kan duniya ne. Wani sun sace, mu ba mu samu, ko ba shi ne talaka yake kuma kuka ba? To kuma ya samu duniya? Bai same ta ba, kuma ba zai same ta ba sai ya dawo kan hanya. A'a, da ya ce a yi tahkim, sai kuma wani yaƙi ya ɓarke a cikin nashi mu'askar. In sauka, kowa ya sauka, ma musulmai ku yi shura, ku zaɓi wanda kuke so. Kuma wanda ya nuna shine min ahlil janna, ya ga fitina ta yi fitina, ya fahimta, ya basira, ya ce a'a. Tun wurin mawqi'at Jamal suke so a Aisha ta zama baiwa wani a cikinsu. Yani shaɗannun mutane ne. Da ya sauka suka kashe shi. To da suka kashe shi sai Hassan aka ɗora shi, amma a shi'at Ali aka ɗora Hassan, shi kuma ga shi'at Mu'awiya. Saboda haka shi Hassan ne ya ce Mu'awiya, to ni runduna ta ba zan yaƙe ku ba, tsoron jinin zubar da jinin musulmi, ni zan sauka in maka mubaya'a, amma ga sharuɗai na. Mu'awiya ya ce kawo. Ya zo Alhassan bin Ali da hannun shi ya yi Mu'awiya mubaya'a. To wani ɗan shi'a yau zai zo ya zagi Mu'awiya? Kuma gaskiya a lokacin ba mu iya tafiyar da Larabawan nan, ba mu iyawa sai shi Mu'awiyan. Ba za su ma Hassan da'a ba, sai shi Mu'awiyan shi ne za a iya wa da'a ya tafiyar da su, domin Maradona na zamanin. Kun gane abin da yake nufin Maradona? Mana ya iya siyasa. In baka iya siyasa ba, mutane yanzu za su dare maka.
Saurara, ku bari mu ci gaba ƙarasa karatu.
Shi Yazid da Hussein. Na ga wasu malaman sunna a cikin littattafan tarihi haka suna faɗa irin wuce haddi da shi Yazid ne. Me gaskiyan wannan abu?
To, abun siyasa ne. Siyasa ce kawai. Siyasa ce kawai. Abin da aka hana kenan, kakka soki Yazid, kakka soki Hussein, sai dai ka ce ga abin da ya faru, da kuma fatan wannan bai faru ba. Shi Abdullahi bin Umar ɗin nan, kun ga da ya fita daga fitina sai Allah ya fitar da shi daga ita. To ku ga wani abu, ai Muwatta ma za ku ce kawai, maimakon a ce ta Muwatta a ce kawai kitab Abdullahi bin Umar, ko? Tunda duk hadisan shi ne. Ji ilimin da ya bari, ladar da yake yanzu karatun nan da muke yana da samun lada, amma wayancin da aka kashe fa wurin neman duniya, me muka samu na ilimi daga gare su? Me suka yi na kare mu daga sharri? Sun tafi. Shi yasa kada mutum ya kutsa kanshi cikin wannan fitina. Sannan wanda shaidannu suka ja hankalinsu, kada su yadda wato sun kasu kan wayannan sahabbai.
Ba wanda ya fi Allah son su, ko akwai? To ga yadda Allah ya hukunta. Wannan nake son ba na bashi kuma. To ya za ka yi?